Jam'iyyat Ansaruddini a Tijjaniya tana yin murna da zuwan maulidin ɗaha mai girma.
Wannan karo idan Allah ya yarda za a gudanar da maulidin ne a jihar Naija.
Jam'iyyat Ansaruddini a Tijjaniya.
A ƙoƙarin da Jam'iyyatu Ansaruddin a Tijjaniya take yi na gudanar da shirye-shiryen wayar da kan al'umma tare da ƙarfafa maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Tana yin murna da zuwan maulidin ɗaha mai girma.
Wanda idan Allah ya so ya yarda muna nan muna ta shirye-shiryen yadda za a yi masu bibiyar shafukan nan namu na Batijjaniya TV su samu yadda maulidin yake gudana.
Jam'iyyat Ansaruddini a Tijjaniya.
Kamar yadda kowa ya sani, ita Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya tana ƙarfafa tarurrukan maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama tare da shirya wasu tarurruka na ƙara wa juna sani waɗanda ake ba su mabambantan maudu'ai da kuma mabambantan jadawali domin a wayar da kan al'umma akan lamuran addinin musulunci.
Tana yin murna da zuwan maulidin ɗaha mai girma.
Maulidin da Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya take gudanarwa ya bambanta da sauran tarurrukan maulidai da ake gudanarwa, domin kuwa shi maulidi ne wanda akalla ana ɗaukar kwanaki 3 zuwa 4 wajen gudanar da shi.
Jam'iyyat Ansaruddini a Tijjaniya.
To dukkanin abin da yake faruwa na abin da ya shafi mawdu'an da aka rarraba da kuma ranakun, to wannan gidan talabijin na Batijjaniya in Allah da zai kawo muku yadda abubuwan za su tafi, kuma za mu ba da wato ainihin cikakkun adiresan da za a samu waɗannan shirye-shiryen in Allah ya so yarda.
Jam'iyyat Ansaruddini a Tijjaniya.
Kuma taron maulidin Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya yana kasancewa taron maulidi ne wanda ake haɗa al'ummatan duniyar musulunci baki ɗaya, kamar yadda ɗumbin al'umma suka gani a abin da ya faru a tarurrukan maulidin jihar Kogi da wato ainihin sauran gurare da aka gudanar da wannan maulidin. To wannan karo idan Allah ya so yarda muna sa ran maulidin zai fi haka ma ci gaba, don ita Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya ƙungiya ce wacce ke ta duniya baki ɗaya.
Tana yin murna da zuwan maulidin ɗaha mai girma.
Muna sa ran halattar yawancin mambobinta da suke ƙasashen duniya baki ɗaya za su halarci wannan maulidin, duba da irin yadda maulidan suke ɗaukar hankalin al'umma kuma suke nishaɗantar da al'umma. To saboda haka wannan lokaci muna sa rai jama'a da dama za su shigo daga sassa daban-daban na duniya.
Al'umma duk ku fito.
Amma kada dai ku manta cewa Jam'iyyatu Ansaruddin dukkanin shirye-shiryenta suna ta'allaka ne da koyarwar Shehu Ibrahim. Manufarsu ita ce mu zama almajiran Shehu Ibrahim masu magana ɗaya da murya ɗaya da kuma manufa ɗaya, kuma suna ƙarfafa zikire-zikiren ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Maulidi ya dawo, maulidin manzona.
Muna fata Ubangiji Allah ya nuna mana wannan taro lafiya, kuma Allah ya sa a yi shi lafiya a ƙare lafiya.
Jam'iyyat Ansaruddini tana yin murnarta.
Jam'iyyatu Ansaruddin a gaishe ku.
المنحى منا معجبي لست أعجب لشيء من الأشياء سواه وأرغب.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
رسول سماه صادق ليس ناطقا بشيء سوى وحي الإله ويعرب.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
فحق يقين ما سواه مشكك ومحال.